أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan huɗu shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, wanda a yau za mu tashi daga kan aya ta 78. Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga karatu za mu amsa wasu daga cikin tambayoyin da muka karɓa. Wannan yana tambaya ne akan mace da take da ciki ko kuma take shayarwa a cikin watan Ramadan, wanda har ya kai ba za ta iya yin azumi ba, to ya za ta yi? Wannan duk shekara sai an yi irin wannan tambayar. A matar da take da shayarwa ko take da ciki, zanto kuma ba za ta iya yin azumin watan Ramadan ba. Malamai suna da maganganu daban-daban a kanta, kusan za su kai maganganu biyar. Me ya kamata ta yi, me bai kamata ta yi ba. Akwai daga ciki waɗanda akwai ƙaulin da yake cewa za ta ciyar, za ta rama kuma ta ciyar. Da wannan ƙaulin Mujahid ibn Jabr daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas shi kadai aka ruwaito ya faɗi wannan maganar, yasa ba ta da ƙarfi. Akwai waɗanda suke cewa za ta rama abin da ta sha, za ta rama, wato za ta iya ta sha saboda abin da yake cikinta ko kuma saboda shayarwar da take yi, sannan kuma bayan azumi ta rama. Wato kamar dai mara lafiya ko matafiyi, mara lafiya da matafiyi an musu rangwame cewa za su iya shan azumi, sannan kuma daga baya suka samu dama sai su rama. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wasu daga cikin malamai kuma suna ganin cewa za ta ciyar ne ba sai ta rama ba, za ta ciyar ba sai ta rama ba. Daga cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi akwai Abdullahi ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Umar da wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wannan shine kaulinsa. Kamar Ishaq daga cikin magabata, Ishaq ibn Rahuya, wannan ita ce fatawarsa, shine mazhabarsa. Abdullahi dan Abbas an ruwaito daga gare shi cewa yana ilhaƙin mace da take da ciki ko take shayarwa, yana hada ta da yana cewa za ta ciyar, yana sa ta a ƙarƙashin fadar Allah, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ga waɗanda ba za su iya yi ba, wato za su iya yi ko za su iya yi su sha wahala, wato suna iya su yi amma da wahala, to Allah ya ce sai su ciyar da miskini fidiya.
Abdullahi dan Abbas yana cewa waɗannan da Allah yake cewa wa alal ladina yutiqunahu sune ash-shaykhul kabir ko al-ajuzul kabira, tsoho ko tsohuwa waɗanda ba za su iya yin azumi ba. Yace haka nan macen da take da ciki, haka nan matar da take shayarwa, sai duk waɗannan za su shiga ƙarƙashin wa alal ladina yutiqunahu, cewa za su iya yi ko ba za su iya yi ba, ko za su iya yi da wahala. To waɗannan za su ciyar a madadin kowane yini, za su bayar da rabin mudu, wato rabin sa'i, afwan, mudu biyu, ko kuma su ciyar da wani abincin da zai ci ya ƙoshi a zama ɗaya, ba wai a yinin gaba ɗaya su bashi abinci da safe, su bashi da rana da daddare ba, a'a, abinda zai samu ya ci a zama ɗaya. To wannan yana iya zama a makwafin azumi ɗaya. Abdullahi dan Umar, kamar yadda yake cikin Sunan Daraqutni da salsala mai kyau, akwai ‘yarsa da take aure, to sai ta zo ya zanto tana da ciki, har ma ya ta shiga watan tara, watan ta na tara. To sai ya zanto tana wahala, sai Abdullahi dan Umar ya ce da ita kawai ta ciyar, a ta sha azumi sai ta ciyar, ta sha azumi sai ta ciyar. To wannan kaulin yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, saboda waɗannan sahabbai guda biyu ba a samu wani sahabi da ya saba musu ba, ba a samu wani daga cikin sahabbai da aka ruwaito fatawarsa ta saba ta waɗannan ba. Shi kam Ibn Hazm cewa yayi ma ba za su ciyar ba, ba za su rama ba. Ya ce babu dalilin da zai sa a ce su ciyar, saboda wani haraji ne da Allah bai dora musu ba. Hakanan ramawar ba inda aka ce su rama. To wannan kauli ne wanda yake ya fita daga maganganun sauran malamai. Imam Malik yana bambancewa tsakanin macen da take da ciki da wacce take shayarwa. Kaulin da aka ruwaito daga Imam Malik yana bambancewa tsakanin mai ciki da mai shayarwa. Yana ga mai ciki za ta rama, mai shayarwa kuma za ta ciyar kuma ta rama. Wato ya haɗa mata duka biyun. Amma dai magana wacce take tana da tushe daga fatawar sahabbai ita ce maganar cewa za ta ciyar, ba lalle kuma sai ta rama ba. Wannan kuma yana tambaya cewa ya zaman shedan yake a sallah. Wanda zai ce shedan yana sallah ne, har zai yanzu ce ya yake zama a sallah. Akwai hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zauna a sallah yana shimfiɗa ƙafarsa ta hagu, sannan ya kafe ƙafarsa ta dama, wanda shine zaman da ake cewa al-iftirash. Shi yake cewa al-iftirash. Yake tace, sai tace kuma wa yanha an uqbati ash-shaytan, wa yanha an uqbati ash-shaytan, yana kuma hana zama irin na shaydan, wa huwa al-iqa, shine zaman da ake cewa al-iqa. To al-iqa a larabci abu biyu ne, wato kala biyu ne. Akwai zaman da ake ce masa al-iqa, shine mutum ya zauna akan duwawunsa, ya kafe kafafuwansa, ya kuma aje hannayensa a gefensa, wato irin yadda tsugunan kare yake, wanda ya ga yadda kare yake tsugunawa yake zama, yadda kare yake zama, to irin wannan shi ake cewa al-iqa. Ana ce masa al-iqa, kuma a malaman lugha, malaman harshen larabci sun fassara al-iqa da wannan, kamar Abu Ubaida, Ma'mar ibn al-Musanna da almajirinsa Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam da wasu daga cikin malaman lugha, malaman harshen larabci sun fassara al-iqa da cewa irin wannan zama.
To mutum ya zauna akan duwawunsa, ya kafe kafafuwansa, sannan kuma ya sanya hannayensa a ƙasa a gefe da shi, irin dai yadda kare yake zama. Ce kowane abu, wato in yana zaune, in yana tsaye yafi in yana zaune tsawo, amma banda kare, shi in yana zaune yafi tsawo akan in yana tsaye. To sannan akwai al'iqa, wani zama wanda yake tsakanin sujjada da sujjada, tsakanin sujjada ta farko da sujjada ta biyu. Shi kuma mutumin da zai, shi kuma zaman da mutum zai ya kafe kafafuwansa ya zauna akan digadigansa, ya kafe kafafuwansa ya zauna akan digadigansa tsakanin sujjada ta farko da ta biyu. Wannan shi ma ana kiransa al-iqa. To wancan na farko malamai sun yi ittifaki akan cewa bai halatta mai sallah yayin shi ba. Malamai sun yi ittifaki akan cewa ba a yarda mai sallah yayin irin wancan zama na farko da muka yi bayani ba, wanda kare yake yi. Suka ce kuma wannan shine uqbatu shaytan, shine zaman shaytan din da ake magana. Wasu daga cikin malamai ma suka ce duk wanda yayi irin sa a sallah, sallar sa ta ɓaci. Musamman ma waɗanda suke ganin annahyu yaqtadil fasad, cewa duk abin da aka hana in mutum ya yi shi a cikin ibadarsa to ibadar ta ɓaci. Akwai malaman da suke ganin haka, cewa dukkan wani abin da aka hana yin sa in mutum ya yi shi a ibadarsa ta ɓaci. Don haka suna cewa mutumin da ya irin wannan zama a cikin sallah to sallarsa ta ɓace, saboda hadisin Aisha da ya ta ce wa yanha an uqbati shaitan, yana hana zama irin na shaitan. To wannan shi kuma na biyu wanda mutum zai kafe kafafuwansa ya zauna akan digadigansa, wanda ya tabbata a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim. Tawus almajiran Abdullahi dan Abbas yake tambayar Abdullahi dan Abbas game da irin wannan zama, shine al-iqa din. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce innahu sunna ko huwa sunna, ya ce sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi Tawus yake cewa kunna naqulu innahu jafa'un birrajuli, kunna naqulu innahu jafa'un birrajul, muna ganin wannan zaman wani jafa'i ne ga mutum. Ar-rajul birrajuli shine mafi shahara daga cikin ruwayoyin da aka yi na shi ta wannan gaba, domin akwai waɗanda suke cewa birrijli, akwai wanda suka rinjaye da cewa birrijli shine daidai, wato jafa'i ne ga kafa ita kanta. Kamar Abdullahi, kamar Ibn Abdul Barr yana ganin haka ya kamata a karanta hadisin jafa'un birrijli, saboda ruwayar da ta zo bil qadam ya raunana waccan. To amma abin da yafi inganci shine birrajuli, saboda akwai ruwaya a cikin Musnad na Imam Ahmad jafa'un bil mar'i, kaga wanda yana ƙara fassara maka birrajul ake nufi ba birrijli ba. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce da shi innahu sunnatu nabiyyik, yin haka sunnar annabinka ne sallallahu alaihi wa sallama. Sauraka wannan zama tsakanin sujjada da sujjada mutum ya zauna akan digadigansa, wannan wani abu ne da ya tabbata a sunna. Shine kuma fatawar Abdullahi dan Abbas kamar yadda muka ji, sannan kuma shine ra'ayin almajirinsa Tawus, shine ra'ayin Abdullahi ibn Zubair daga cikin sahabbai, shine ra'ayin Tawus ibn Kaisan da wasu daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. An ruwaito cewa Abdullahi dan Umar an gan shi yayi irin wannan zaman tsakanin sujada da sujada, amma dai ya ba da uzurin cewa ba shi da lafiya ne, ya samu matsala tun a yaƙin Khaibar inda ya samu gocewar kafa. To tun wannan lokacin in ya zo zama a sallah yakan sha wahala sosai, to sai kan zauna akan digadigansa. Saka wasu daga cikin malamai sun jingina masa cewa shi ma yana da wannan ra'ayin, to amma wanda ya ji Maganar shi Abdullahi dan Umar da cewa uzuri ne yasa haka, to kaga ba za a jingina masa a wannan ra'ayi ba. Saboda haka abin da yafi inganci shine halaccin yin wannan zaman tsakanin sujjada da sujjada. Ya halatta ayi wannan, amma wanne yafi, ayi wannan zaman ko kuma ayi iftirashi, wato mutum ya zauna akan kafarsa ta hagu ya kafe kafarsa ta dama, ko kuma ya zauna akan digadigansa tsakanin sujjada da sujjada, wanne yafi? Babu shakka abin da yafi yawa na aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine iftirash, tsakanin sujjada da sujjada mutum ya zauna akan kafarsa ta hagu ya kafe kafarsa ta dama, wannan shi yafi yawa. Amma babu laifi dan mutum yayi wancan zama a duk sanda ya buƙaci hakan, musamman idan a wuri ne wanda watakila ko akwai matsatsi ko wani abu irin wannan, dan mutum yayi babu komai. Wannan sunna ta tabbatar da wannan. Saboda haka a kalar farko na wannan zama al-iqa irin wanda kare yake yi shine wanda ake kira aqbatu shaytan, zaman shaytan. Sai wani wanda yake tambaya akan POS, ya hukuncinsa, ya halatta ko bai halatta ba, don wasu suna cewa interest ne. POS sana'a ce ta halal, ba haram ba ne. Ba rance ba ne, ba musayan kuɗi da kuɗi ba ne. In rance ne aka baka ka ƙara wani abu akai ko mun ƙanƙantarsa, sunansa riba. Haka nan idan musayan kuɗi da kuɗi ne kawai aka yi, to shi ma wani abu ya ƙaru a kai sunan shi riba. Amma shi mai POS wani aiki ne ka sa shi ya yi maka ka sallame shi, aka wannan ba a kiransa riba. Wani abu ne wanda in za ka yi kai ma ka san cewa za ka ɓata lokacinka, wataƙila za ka ɓata ma kuɗin aljihunka, tunda za ka buƙaci ka je inda banki yake ka bi layi sannan ka karɓo wannan kuɗi da kake so. Sai shi mai wannan POS ya hutar da kai, shi ya yi maka wannan aikin ta hanyar zuwa ya karɓo wannan kuɗaɗe, in layi ne ya bi, in ma kuɗin motar ne, in ma menene, ya zo ya maka wannan. Kai kuma bayan ka karɓa sai ka sallame shi abinda yake haƙƙinsa. To wannan ba a cewa canjin kuɗi da kuɗi, kuɗinka ne kawai aka baka shi a cash, amma ba canjin kuɗi da kuɗi ba, kuma ba bashi ka karɓa ba. Wani akwai abin da a bankuna ake ce masa tahwila ko alhawala. Akwai alhawala a cikin littattafan fiqhu wanda take nufin kana bin wani bashi, kai kuma wani yana bin ka, sai ka haɗa wanda yake bin ka da wanda kake bi, sai ka je ya biya shi. Wannan littattafan fiqhu ana ce mata hawala. Akwai kuma alhawala ta zamani, shine kana nan kana so ka tura kuɗi wata ƙasa, ka je banki, daga can ka ba da kuɗin, su kuma su tura maka can wancan bankin, shi wancan mutumin da kake so ka tura kuɗin ya karɓa. Ya karɓa, kai kuma banki zai caje ka abinda yake caza na wanda ya yi irin wannan, wato tura kuɗin, wannan transfer ɗin. To wannan kuɗin transfer ɗin da ake cira, yawancin malamanmu da suka yi fatawa akai sun yi fatawa akan halaccinsa, cewa aiki ka bayar aka yi maka. To babu bambanci tsakanin waccan transfer ta banki da zaka je ka yi da wannan transfer da zaka yi tsakaninka da mai POS. Kuɗinka ne ka kai transfer ɗinsa zuwa account ɗinsa, ya ɗauka ya baka. Malamai sun yarda da waccan transfer ɗin, to wannan ma transfer ɗin ita ma haka take. Saboda haka sa shi a cikin babin riba akwai ƙuntatawa, kuma wani abu ne wanda ya samarwa da mutane sauƙi ƙwarai da gaske. Maimakon aje a bilahi ana neman a ciri kuɗi a ATM, wanda a can ma sai an ciran maka, ko da can ne kaje sai ka ciri, sai an ciran maka wani abu in ka ciri kuɗi a ATM ɗin. To maimakon wannan aka sauƙaƙe maka, ba za ka bi layin ATM ba, za ka bi layin banki ba, za ka kashe kuɗinka ba, za ka ɓata lokacinka ba.
Shi kuma ya yadda ya zo ya kama haya, ya ɗauro, ya daina komai, ya je banki, ya yi waye, ya yi waye, ya karɓo kuɗaɗen cash, kai kuma in ka zo ya baka, kai kuma ka sallame shi. Wannan akwai sauƙaƙawa ga jama'a, sannan su kuma masu wannan sun samu sana'a. Saboda haka ba za a kira shi interest ba. To sannan ya ce, malam, ina son ka dan Allah, na ji wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya ce idan kana son mutum ka faɗa mishi. To kuma muna son ka dan Allah, kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala gaba ɗaya so mu da kai da sauran musulmi duka. Allah ya haɗa mu a gidan rahamarsa ranar gobe kiyama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Allah subhanahu wata'ala ce wa Dawud wa Sulaimana, kuma ka tuna labarin Dawud da Sulaiman, idh yahkumani fil harthi, lokacin da suke hukunci akan amfanin gona, idh nafashat fihi ghanamul qaumi, lokacin da dabbobin wasu mutane suka cinye shi da daddare, wa kunna li hukmihim shahidin, mu kuma mun kasance masana ne da hukuncin da suka yi. Fafahamnaha Sulaiman, sai muka ganar da Sulaiman wannan hukunci, wa kullan ataina hukman wa ilma, dukkaninsu kuwa mun ba su annabta da ilimi. Wa sakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wat-tayr, kuma mun hore wa Dawud duwatsu da tsuntsaye suna tasbihi tare da shi, wa kunna fa'ilin, kuma mun kasance masu aikata hakan. Anan Allah subhanahu wata'ala ya shiga ba mu labarin wani ɓangare na labarin Dawud da Sulaiman. Dawud da Sulaiman annabawa ne daga cikin annabawan Banu Isra'il. Dawud shine mahaifin Sulaiman, Sulaimanu ɗansa ne. Allah subhanahu wata'ala ya ba su annabta da ilimi da mulki. To anan Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba mu wani abu na ni'imar da yayi wa, zai sanar da mu wani abu na ni'imar da yayi wa waɗannan annabawa guda biyu, Dawud da Sulaiman. To sai fara dunkule ni'imar da yayi musu tare kafin ya faɗi kowanne shi kaɗai yayi bayanin ni'imar da ya masa. Sai ya ce wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth. Ka tuna labarin Dawud da Sulaiman lokacin da suke hukunci akan amfanin gona, idh nafashat fihi ghanamul qawm, lokacin da dabbobin wasu mutane suka cinye amfanin gonan nan da daddare. Su kuma waɗannan annabawa suka yi hukunci akan wannan abin da ya faru. Wannan abin da ya faru, wani mutum ne wanda ya kawo ƙara zuwa ga Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud annabin Allah ne, sannan kuma mai mulki ne. Saboda haka dukkan wani abin da zai faru ana kawo ƙararraki wajensa, yana yin shari'a tsakankanin mutane. To shine da wannan mutum ya zo ya kawo ƙara, shi wannan manomi ya zo gurin Annabi Dawud ya kawo masa ƙara cewa ya yi noma, ya sha wahala, amfanin gonarsa ya yi kyau, to amma wasu dabbobi na wasu makiyaya sun shiga cikin wannan gonar tashi sun cinye masa amfanin gonarsa kakaf, bayan kuma ya sha wahala wajen aikin wannan gona. Saboda haka ya zo yana neman a bi masa haƙƙinsa Karɓo masa haƙƙinsa daga waɗannan mutane. Aka kirawo wanda yake da dabbobi ko masu dabbobi, aka kirawo su. Da ayat tana nuna cewa su dabbobin na wasu ne, abin na wasu ne daban, mutane ne, nafashat fihi ghanamul qawm. Aka kirawo masu dabbobin, suka ansa laifin su cewa sun yi sake, sun bar dabbobin su cikin dare, sun je sun bata masa, sun cinye masa amfanin gonarsa. Saboda haka ba su musanta laifinsu ba, sun karɓa. To shine sai Annabi Dawud ya ce to a kiyasta wato kimar ko kuma wannan dabbobi za su kai nawa, sannan a kiyasta wannan amfanin gonar shi kuma zai kai nawa. Saboda haka aka duba, sai aka ga cewa a waɗannan dabbobi farashinsu daidai yake da wannan amfanin gona da suka lalata. Sai ce to shikenan, sai su ba wannan manomi dabbobinsu gaba ɗaya, tunda sun lalata masa amfanin gonarsa, kuma amfanin gonar nasu daidai da abin da wato kuɗin dabbobin nan nasu ne. To shikenan, sai ya karɓi dabbobinsu. Shikenan, a matsayin sun biya shi haƙƙinsa na abin da suka lalata masa. To bayan sun fita, sai suka haɗu da Annabi Suleiman alaihi salam, ya tambaye su, sai suka labarta masa abin da ya faru. Sai shi kuma ya sake canza hukuncin, sai ya ce waɗannan dabbobi za a ba wa shi wannan manomi, zai je ya ci gaba da kiwata su, yana amfani da nonansu, yana amfani da gashinsu. Ko kuma za ku karɓi wannan gonar tashi, ku sake noma masa ita, sai ta koma yadda take kamar da. Sannan sai ku dawo ku karɓi dabbobinku, shi kuma ya karɓi gonarsa. Saboda haka kowa dukiyarsa ta koma hannunsa, sannan shi kuma wannan haƙƙinsa ya dawo gare shi. Sannan ba a bar shi a lokacin da yake jiran a noma masa ba, ba ya da abin dogara, tunda an ba shi dabbobin yana shan nonansu, kuma zai iya sayar da wani abu na gashinsu, suf ɗin da yake jikinsu. Saboda haka yana da wani abin da zai dogara da shi kafin gonarsa ta dawo hayyacinta. Su kuma wannan ya zanto kamar horo ne gare su, gobe za su sake sakaci su bar dabbobinsu su je su lalata amfanin gonar wani da daddare ba. To wannan shine hukuncin da Annabi Dawud yayi. Sannan kuma Annabi Suleiman shi kuma Allah ya ganar da shi. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce: wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm. Ka tuna Dawud da Sulaiman lokacin da suke hukunci fil harth, akan amfanin gona, akan amfanin gona, idh nafashat fihi ghanamul qawm. An-nafshu a larabci shine ar-ra'yu laylan, wato dabba ta fita ta yi kiwo cikin dare, shi ake nufi da an-nafshu. Shi yasa aka ce iz nafashat fihi ghanamul qawm, wanda yake nuna cewa sun yi ta'adin ne da daddare ba da rana ba, domin akwai bambanci tsakanin su yi ta'adin da rana ko su yi shi da daddare. Idan da rana ne, mai gona yana kula da gonarsa, saboda haka ba zai bari ba a yi masa. Amma inda daddare ne, shi mai gona ya koma gidansa, saboda haka babu maganar ya kula da gonarsa cikin dare. Su masu dabbobi su ya kamata su riƙe dabbobinsu da daddare, kar su sake su je su yi barna. To da suka yi wannan, shine Annabi Dawud ya yi hukuncin da ya yi na ainihin biyan kimar wannan kayan amfanin gona da dabbobin nan. Shi kuma Annabi Suleiman ya sake yin abin da kowa zai dan samu sassauci a cikin hukuncin, musamman masu waɗanda suka yi laifi su samu sassauci a cikin hukuncin da aka yi. Wannan yana nuna cewa alkali ko kuma wani mai hukunci ko mai bayanin hukunci zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Idan ya yi daidai, yana da lada guda biyu: ladansa na farko na ƙoƙarin da ya yi wajen binciko wannan hukunci ya yi shi, sannan ladansa na biyu kuma dacewa da daidai da ya a cikin hukuncinsa. Idan ya yi kuskure, yana da lada ɗaya, ladansa na ƙoƙarin da ya yi wajen binciko hukunci, kuma laifin abin nan kuskurensa kuma Allah subhanahu wataala ya yafe masa, ba abin da za a zarge shi da wannan ba ne, saboda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa Abin da ya fahimta kenan. A malamai wasu daga cikinsu suna cewa hukuncin da Dawud da Sulaiman suka yi, wanda Allah subhanahu wataala yake faɗa a nan, iz yahkumani fil harsi, dukkaninsu sun yi hukunci da wahayi. Dawud ya yi hukunci da wahayi, wato da nassi daga Allah, shi ma Sulaiman ya yi hukunci ne da wahayi. Sai dai wahayin da ya zo wa Sulaiman kamar ya shafe wanda yake hannun Annabi Dawud alaihi salam. Kun san a hukunci akwai annasikh wal mansukh. Akwai annasikh, shine wanda yake zuwa daga ƙarshe ya shafe na farko, wanda ake ce masa al-mansukh. To kamar Dawud yana riƙe da al-mansukh, wanda an riga an shafe hukuncin, duk da cewa asalinsa wahayi ne, shi kuma Sulaiman yana riƙe da annasikh, shine wanda ya zo daga baya ya shafe hukuncin na farko. To wasu daga cikin malamai abin da suke cewa kenan. Saboda yahkumani, suna cewa yahkumani bil wahyi, dukkaninsu da wahayi suka yi hukunci. To amma wasu daga cikin malamai sun ce a'a, idan aka duba a cikin ayar za a ga dalilai da suke nuna cewa dukkaninsu ijtihadi suka yi, dukkaninsu sun yi hukunci ne da ijtihadi. Na farko ya yi hukunci da ijtihadi, na biyu ma da ijtihadi. Annabi Dawud ya yi ijtihadi wajen ya ga wani hukunci ya kamata ya bawa wannan hukunci ko wannan shari'a. Shi ma Annabi Dawud, shi ma Annabi Suleiman ya yi iya nashi ƙoƙari ne ya ga wani hukunci ya kamata ya bayar. Saboda haka sai ya zanto Annabi Suleiman ya dace da daidai, saboda haka sai aka yabe shi da cewa ya yi hukuncin da ya dace da daidai, sannan kuma ga ijtihadin da ya yi. Shi kuma Annabi Dawud lam yusib, bai dace da daidai ba, amma kuma ya cancanci yabawa saboda ƙoƙarin da ya yi wajen gano hukunci. Bai cancanci a zarge shi ba ko a ce yana da laifi saboda bai dace da daidai ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi Sulaiman da cewa fa fahamnaha Sulaiman, sai muka ganar da Sulaiman wannan hukuncin. Sannan Allah ya yabe su su duka biyun, ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma, dukkanin biyun mun ba su annabta, mun kuma ba su ilimi. To saboda haka faɗarsa da ya ce idh yahkumani, wannan yana nuna cewa dukkaninsu sun yi hukunci ne, kuma kowanne ya yi hukunci ne da ya saba wa ɗan uwansa. Da a ce ɗaya daga cikinsu ya riƙi wahayi, to ɗaya ba zai saba masa ba. Saboda haka ɗaya ya yi hukunci, ɗaya ya saba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ganar da Sulaimanu abin da yake shine daidai. Wannan shi yake nuna cewa hukuncin farko ba ijtihadi ba ne. Sannan kalmar fahamnaha Sulaiman shi ma yana nuna cewa Sulaiman ya dubi wasu nassoshi da suke hannunsa na shari'a, ya gano cewa akwai kuskure a cikin abin nan, a cikin hukuncin da mahaifinsa yayi, saboda haka Allah ya ganar da shi. Don haka wannan ya nuna shi ma ijtihadi yayi, ba wahayi ne nan take aka yi masa aka gaya masa cewa ya warware hukuncin mahaifinsa ba. Kalmar fafahamnaha Sulaiman yana nuna cewa ba wahayi aka yi masa ba, fahimta ce Allah subhanahu wataala ya kimsa masa, wanda kuma ita fahimta Allah subhanahu wataala yana kinsa ma duk wani wanda zai yi ƙoƙari na ya ga ya binciko hukunci ya kuma bi matakan da ake bi. Saboda haka waɗannan a wurare a cikin ayar suna nuna mana cewa dukkaninsu ba wai wahayi ne suka yi hukunci da shi ba, sun yi hukunci ne da abin nan, sun yi hukunci ne da ijtihadi. Allah subhanahu wataala ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma. Hukman shine annubuwa, Allah ya ba wa kowanne daga cikin su annabta, sannan kuma Allah ya bashi ilimi, ilimin sanin hukunce-hukuncen shari'a. Abu Abdullahi al-Qurtubi a tafsirinsa al-Jami' li ahkam al-Qur'an yana cewa ta'awwala qaumun anna Dawud alayhi salam lam yukhti fi hadhihi an-nazila. Wasu daga cikin malamai sun fassara cewa Annabi Dawud bai yi kuskure a cikin hukuncin da yayi ba. Wasu daga cikin malamai sun ce Annabi Dawud hukuncin da yayi na karɓe waɗannan dabbobi ya bawa manomi bai yi kuskure a ciki ba. Bal fiha utiya al-hukma wal ilma, a cikin wannan hukuncin da yayi ne ai Allah ya ce ya bashi hukman wa ilma, a cikin wannan hukuncin ne Allah ya yaba masa. Saboda haka sai suka fassara fadar, wato suka fassara fadar Allah game da Sulaiman, Fa fahamnaha Sulaiman, suka ce ala annahu fadilatun lahu, wannan wata falala ce ga shi annabi da wata falala ce gare shi shi Sulaiman, falala ce da Allah subhanahu wataala ya yi masa akan mahaifinsa, kuma falalar Annabi Sulaiman da ya yi masa tana komawa ne zuwa ga mahaifinsa, tunda dukkan wani abin da ɗa zai samu na ci gaba na ɗaukaka to kusan yana komawa ga mahaifinsa wanda shi ne ya haife shi ya yi masa wannan tarbiya. Saboda haka ƙarshen yaban da aka yi wa Suleiman zai koma ne ga Annabi Dawud shi kansa. Wasu suka ce a'a, bai dace da daidai ba a wannan nazila, shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma, suka ce ba ana nufin a cikin wannan hukuncin da yayi ba, ana nufin a cikin wasu hukunce-hukuncen da Annabi Dawud yayi da wanda Annabi Suleiman yayi, a cikin su Allah subhanahu wataala ya ba su hukunci ko ya ba su annabci ya ba su ilimi. Amma a cikin wannan qadiya wanda ya dace shine Annabi Sulaiman alaihi salam, shi ya dace da daidai, shi kuma Sulaiman, shi kuma mahaifinsa Dawud yayi kuskure. Kuma ba wani abu ba ne dan a samu wani annabi daga cikin annabawan Allah ya kuskure. Bambancin annabawan Allah da waɗanda ba annabawa ba, su annabawa ba a barin su su dore akan kuskuren su. Da zarar suka yi abin da yake kuskure ne, nan take Allah subhanahu wataala yake dawo da su kan daidai. Amma wani wanda ba annabi ba yana iya yin kuskure kuma ita zama akai har zuwa mutuwarsa. To annabawan Allah, Allah ya musu katanga daga wannan. Akwai sanda Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, ɗaya daga cikin khalifofi na daular Banu Umayya, ya abin nan sarkin Rumawa ya rubuto masa bayan ya sa an rushe wata coci a Dimashq. Sai sarkin Rumawa a Kiristoci ne, an rusa musu coci, sai ya sa aka rubuto wa Al-Walid ibn Abdul Malik, shi khalifan da ya sa aka rusa wannan coci. Shi wannan sarki na Rumawa ya rubuto masa, a ciki yake gaya masa cewa ka san wannan cocin tana nan tun a lokacin mahaifinka yana da rai. Wato yana nufin sarki Abdul Malik ibn Marwan, mahaifin shi Al-Walid, ya ce tun mahaifinka yana nan wannan coci tana nan, amma bai rushe mana ita ba. To idan kai abin da kai daidai ne, kenan mahaifinka ya kuskure. Idan kuma abin da mahaifinka ya yi daidai ne, wato na barin wannan coci bai rushe ta ba, kai kuma abin da kai kai kuskure. Wato yana so ya ce ko dai ka yadda mahaifinka kuskure yake, tunda shi ya san da cocin nan amma bai ce a rushe ta ba, kai kuma yanzu ka rushe ta, to ko dai mahaifinka ne bisa kuskure kai kana kan daidai, ko kuma shi ne yake kan daidai kai kana kan kuskure. To lokacin da ya rubuto masa wannan sai ya rasa me zai ansa. Sai daga baya ake gaya masa abin da ya kamata ka rubuta masa, ka rubuta masa wannan ayar. Sai ya rubuta masa wannan ayar: wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Saboda haka da ni da mahaifina duka daidai muka yi, kuma duka ababen ayaba mana ne. Saboda haka babu wani wanda za a zarga ko ni ko shi. Wannan shine abin da yake so ya nuna masa. Abdul Malik Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan ya sa an rushe cocin ne saboda cocin akwai masallaci a gurin da ake sallah. To sannan sai ya zanto kuma cocin tana jikin masallacin ita ma. Sai ya zanto nan musulmi suna karatun Qur'ani ko ana sallah ana ambatan Allah, can kuma ana ta kada ƙaraurawa. To sai zanto masallata a nan ana hana su nutsuwa. To sai ce a wannan cocin ta tashi daga nan, a rushe ta, a haɗe masallacin ya zanto ya zama bai ɗaya, su kuma su je can wani guri su yi tasu coci. Wannan shine sababin rushe ta, wanda a lokacin watakila mahaifinsa abin bai kai haka ba, ko kuma su masu sallah a wannan masallaci ba su koka ba. Wannan hukuncin da suka yi akan wannan gona da amfanin wannan amfanin gona tsakanin waɗannan manomi da makiyaya, akwai wani hukunci shi ma kamar wannan wanda sunna ta zo da shi tsakanin Annabi Dawud da Suleiman. Sun yi hukunci irin wannan, duk da cewa ba akan sha'anin gona ba ne, Da kiwo. Wannan hadisi ne da Imam al-Bukhari suka ruwaito shi, da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga Abu Huraira, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba su labari cewa akwai wasu mata guda biyu, kowace ɗayansu tana da ɗa, suka fita bayan gari, kowace tana ɗauke da jaririnta, sai kyarkeci ya zo sai cinye guda ɗaya. Saboda haka sai suka zo sai suka samu sai jariri guda ɗaya, sai aka shiga rigima. Ita babbar ta ce jaririnta ne, ita ma ƙaramar ta ce ɗanta ne. To rikici ya kaure, ɗan wane ne a cikinsu? Sai suka kawo kukansu zuwa ga Dawud alaihissalam. Dawud alaihissalam ya nemi ya ji bahasin kowace daga cikinsu. Babbar ta fi iya magana da iya tsara hujja da sauransu, sai ce to a bata ɗanta ne, ta kuma ƙaramar ta haƙura. Da suka fita sai Annabi Suleiman ya tambaye su wani hukunci aka yi muku? Sai suka ce ga hukuncin da Dawud ya yi musu. Babbar ta ce ai ɗana ne kuma ya bani ɗana. Sai ya ce to shi tunda haka ne a je a kawo wuƙa in raba muku shi biyu, ko ce ta ɗau rabi. Shikenan sai ƙarama ta ce a a a ka a yi haka, ka a yi haka, a bar mata, ni na yadda nata ne, nata ne, a bar mata ta tafi da shi. Sai da ga haka sai ya ce ɗanki ne, aka karɓe ɗan aka bata. Ya ga alamar cewa ita babbar ko a jikinta ko gezau, kawai dai nan za a fasa ne ko ya rasa. Inda ita kaɗai za ta yi raɗaɗin rashin ɗanta, ke ma yanzu kin rasa ɗanki, sai mu zama ɗaya, inna kullum fiha. To da ya kula ta hanyar ƙarina da ya yi amfani da ita, wanda yake nuna cewa hatta a hukuncin wancan ma taƙila ya yi la'akari da wannan ne, ba wahayi ba ne, ijtihadi ya yi la'akari da wannan, ya ga cewa wannan yadda ta nuna damuwa za a yanka ɗanta, waccan ba ta nuna haka ba. Saboda haka tsakanin uwa da ɗa wani abu ne wanda ba zai ɓuya ba. Saboda haka sai ya mallaka mata wannan ɗan nata. To wannan shi yake ƙara nuna maka cewa dukkaninsu ijtihadi suka yi, ba wahayi ba ne. Tunda inda wahayi ne Annabi Dawud ya yi hukunci da shi a cikin wannan ƙaziyar ta waɗannan mata guda biyu, ba yadda za a yi Annabi Sulaiman ya warware wannan hukunci. Dai har da wahayi ne, wato ya yi aiki ne da nassi, to ba zai yiwu Annabi Suleiman ya warware ba a ƙwace da a mairo da karama. Sai dai a su waɗanda suke kawo husuma gaban alƙali, alƙali yana gina hukuncinsu ne akan abubuwan da suka bayyana gare shi na hujjoji. Tana yiwuwa wanda zai fi kawo hujja ɗin ya zama shine mara gaskiya, amma alƙali ba zai iya ƙetare waɗannan hujjoji da shaidu da waye ba. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa ya la'allakum innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd. Kuna kawo min rigingimu, annabi yake gaya wa sahabbai, kuna kawo min rigingimu in yi hukunci tsakaninku, to wala alla ɗaya daga cikinku ya fi iya bayanin hujjarsa sama da ɗaya. Fa ahkuma lahu, sai in bashi hukunci, in bashi gaskiya. Ce to in ya san baya da gaskiya, wani haƙƙi ne ɗan uwansa na bashi ya karɓa, to ya sani wuta ya karɓa. Wanda yake nuna cewa hukuncin alƙali baya halattawa mutum haram ko ya haramtawa mutum halal. Shi alƙali yana hukunci ne da zahirin abin da ya bayyana gare shi. Saboda haka idan ka kai ƙara kotu baka da gaskiya, kuma lauyoyi suka shiga suka fita aka baka gaskiya, wannan ba shi yake nuna an gama shari'ar ba kenan. Shari'ar tana gaba, sai an je lahira. Ubangiji ba zai ƙyale wannan haƙƙi ya tafi a banza ba. Kakka ce ai alƙali ne ya halatta min, saboda haka ya halatta in ci. In dai ya zama Annabi sallallahu alaihi wa sallam karan kansa shari'ar da zai yi tsakanin wasu mutane guda biyu ba za ta halatta haram ba, to ina kuma ga wani alƙali ba shi ba. Saboda haka duk yadda mutum ya kai ga ilimi dan yayi hukunci, ba lalle abin da ya hukunci in ya zanto a kuskure ya zama daidai ba. A nan wasu malamai suna duba cewa hukuncin da Dawud alaihi salam ya yi wa waɗannan mutane, wannan manomi da waɗannan makiyaya, ya yi amfani da biyan wanda aka cuta, biyansa diyar abin da aka cuce shi, wanda kuma wannan an san cewa yana da asali. Yana da asali idan ka lalata ma wani kayansa, Aka je gaban alkali, to ko dai ka dawo masa da abin da ka lalata in za a samu irinsa, ko kuma ka biya shi kimar wannan abin. A bincika wannan abin da ka lalata yana yin nawa, saboda haka ce to ka ba shi wannan kuɗin. Wannan shari'a ita ce aka sani, wato raddul misliyat ko bil misli ko kuma bil qima. Abinda duk za a iya kwatanta shi yana da wani abin da zai zama kwatankwacinsa, to ko ka da kwatankwacinsa, in babu kuma ka da kimarsa. Saboda wannan shari'a ce ko addinin musulunci haka take. Saboda haka suka ce asalin abinda Annabi Dawud yayi shine biyan wanda aka cutar diyar abinda aka cutar da shi. Saboda haka kaga bai saba wa daidai ba, ijtihadin sa da yayi a mahallin sa yake. Sai dai kuma a cikin ijtihadin nashi babu tausayawa shi wanda, babu wani abu na tausayawa shi wanda ya laifi, babu abin da ya kunsa na tausayawa shi wanda laifi, sabanin hukuncin da Annabi Suleiman yayi. Hukuncin da Annabi Suleiman yayi shi kuma a ciki akwai mayar da haƙƙi zuwa ga wanda aka cutar, sannan kuma da tausaya ma wanda yayi laifi, musamman ma bai ba wa shari'a wahala ba, ya yarda da laifinsa. To ya yarda da laifinsa, bai wahalar da shari'a ba, to sai a zo masa da hukuncin da yake da sauƙi. To sai aka ce to kai mai haƙƙi zaka haƙƙinka zai dawo hannunka, amma wani a masa rangwame, a bashi dama ya je noma gonan nan, amfanin gonan ya dawo kamar yadda yake da farko, kai kuma ka ci gaba da amfana da wannan dabbobi nashi kafin ya samu gonarka ta dawo. Sannan daga baya a dawo maka da gonarka yadda take, kai kuma ka maida masa dabbobinsa. Kaga kowa dukiyarsa ta koma a hannunsa, shi wanda ya yi laifi ko ya yi sakaci ya samu sauƙi, ya samu rangwame, maimakon su rasa dukiyarsu gaba ɗaya. Shi kuma wannan bai asarar shi ma gonarsa ba. To saboda haka kaga anan shi Annabi Suleiman ya dubi janibin tausaya ma waɗanda suka yi laifi ne bayan sun yarda da laifinsu ba tare da wahalarwa ba. Shi kuma babansa, mahaifinsa Annabi Dawud, ya dubi janibin mayarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa in an cutar da shi, ba tare da duba tausaya masu waɗancan ba. A hukuncin Annabi Suleiman, afwan, Annabi Dawud ya yi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa dangane da masu dabbobi da manoma. Hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah suka ruwaito shi, hadisin Haram ibn Muhayyisa, yake cewa naqatul Bara, wato raƙumar Albara ibn Azib, ta shiga lambun wani daga cikin mutanen Madina, ta lalata masa wannan lambun nashi. Aka zo aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga yanzu dukkan wani wanda yake da lambu to ya kula da lambunsa da rana, su kuma waɗanda suke da dabbobi su ɗaure dabbobinsu da daddare, abinda suka ɓata da rana za su biya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɓata ma wani amfanin gonarsa da rana, afuwan da daddare, ya ɓata masa amfanin gonarsa da daddare, to zai biya. Saboda shi mai gona ko mai lambu zai kula da lambunsa da rana, su kuma waɗanda za su fita kiwo da rana, kaga zai tsare lambunsa. Shi kuma mai dabbobi ya kula da dabbobinsa da daddare, shi sanda shi mai gona ko mai lambu ba zai tsaya gadin lambunsa a cikin dare ba. Saboda haka in suka bata za su biya. Shine yace wa in afsadatil mawashi bil layli fa ko kuma inna ma afsadatil mawashi bil layli fa huwa damin, ko daminun ala ahliha. Annabi yace duk abin da dabbobi suka bata da daddare, suka lalata da daddare na amfanin gona, to masu dabbobin za su biya. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta kaita ainihin biyan da daddare, kuma wannan shine abin da ya faru a wannan kissa. Idh nafashat fihi ghanamul qawm, da daddare suka shiga suka yi laifi. Shine shi Annabi Dawud ya ce to za su biya. Aka yi lissafin abin da zai biya, su ne wannan dabbobi suka biya. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa waɗannan annabawa guda biyu a wannan guri, ya yi musu hukunci, ya faɗi ni'imar da ya musu gaba ɗaya, kafin ya zo kuma kowanne daga cikinsu ya faɗi ni'imomi daban-daban da ya ma kowanne. A wannan hukunci da Annabi Suleiman ya yi, shi ma akwai kwatankwacinsa a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Wato sassauta ma wani koda kuwa ba haka ya kamata a yi masa hukuncin da farko ba, amma ya samu sassauci. Akwai sanda Zubair ibn al-Awwam da shi da wani mutumin Madina suka zo rigima gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Akwai ruwa da yake kwararowa yake tahowa, to sai ya shigo ta gonar Zubairu sannan ya shige ya ji gonar wancan mutumin Madina. To sai zanto Zubairu in ruwan nan ya zo sai ya dakatar da shi, sai ya shayar da gonarsa sannan ya sake shi. To sai shi wannan mutum sai ya je yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana tsare ruwa baya barin shi ya zo gonata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Zubair, ka tsare wannan ruwa gwargwadon iya idan sawunka, wato inda zai zo daidai iya idan sawunka, to sannan sai ka sake shi kuma zuwa ga makocinka. Wato ka samu daidai iya idan sawunka ya isha ka shayar da gonarka, to ka saki sauran kuma ya tafi makocinka, kakka riƙe shi. To da wannan hukuncin, wanda shine kuma hukuncin da yake na gaskiya, ba a cutar da Zubair ba, an hana ruwa tsayawa a gonarsa ya amfana da shi, ba a kuma cutar da wancan ba makocinsa. Sai shi wannan mutum sai ya ce, a wato kayi masa wannan ka nuna son kai dan yana dan gwaggwanka, saboda Zubair ibn al-Awwam dan Safiya ne, Safiya gwaggwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce dan yana dan gwaggwanka shine ka bashi dama ya tsare mana ruwa. Sai Annabi ce to haka kace? Ya ce to Zubairu in ruwan ya zo ka tsare shi sai kaga ya kai ya shanye katangar abin da lambunka, sai ya shanye katangar lambunka sannan ka sakan masa. To kaga da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukuncin da zai samu wancan zai samu sauƙi. Hukuncin Annabi na biyu shine daidai, amma sai ya sassauto masa ƙasa dan shi ma a samu masa sauƙi. To amma tun da ya kiya sai aka koma asali na hukuncin farko. To waɗancan da yake su sun sallama ba su yi jayayya ba, sai ya zanto Annabi Suleiman ya samu musu sauƙi. To wannan aya tana nuna cewa ya halatta a yi ijtihadi a cikin sha'anin hukunci, ya halatta a yi ijtihadi wajen gano hukunce-hukunce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim hadisin Amr ibn al-As, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza hakama al-hakim fajtahada thumma asaba falahu ajran, wa in hakama al-hakim ko idza hakama al-hakim fajtahada thumma akhta'a falahu ajr. Idan mai binciken hukunci, alkali ko malami ya binciko hukunci ya dace, to yana da lada guda biyu, ladan binciken da yayi da kuma dacen da yayi. Idan kuma alkali ko malami mai binciken hukunci yayi iya ƙoƙarinsa sai ya kuskure, to yana da lada ɗaya, shine ladan ƙoƙarin da yayi wajen ya ga ya gano daidai. Saboda haka duk ijtihadi ga wanda ya cika sharuɗan ijtihadi ya halatta ya ijtihadi wanda zai gano hukunci. Ijtihadi yana halatta ne da sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, ya zama wanda zai ijtihadi ɗin nan malami ne, masani ne, yana da ilimin da ake buƙata wanda zai yi ijtihadi ya zama yana da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wannan mai ijtihadi da cewa al-hakimu. Al-hakimu baya zama al-kharisu. Al-kharis shine mai molanka wanda kawai yake shaci faɗi. A wannan al-hakim ya san abin yana hukunci. Saboda haka sharadi na farko ya zama akwai ilimi. Shi yasa a nan ya ce kullan ataina hukman wa ilma. Sannan sharadi na biyu ya zama yayi iya bakin ƙoƙarin sa wajen bincike na ya gano hukuncin. Shi yasa a hadisin ya ce fajtahada, yayi ƙoƙari, ba kawai da an kawo masa hukunci kawai abin da kawai ya zo kokalwarsa yanke hukunci ba tare da yayi ƙoƙarin bincike ba, to wannan shi ma bai dace ba. Sannan sharadi na uku ya zanto abin da zai yi hukuncin akan sa ya san shi, domin kana iya sanin hukunci amma ka dora shi ba mahallinsa ba. Dole sai ya san annazila din da abin da ake rikici a kansa din, sai ya san menene shi, sai yana da fiqhu a kansa. Wannan shine abin da malamai suke kira tahqiqul manat. Dan ka san illa da abin nan, illa da far'i da al-asl da al-far'i suka yi ittifaki akan ta, sai ka san kuma inda ya kamata ka ajiye wannan hukunci daidai ne ko ba daidai ba ne. To waɗannan idan suka haɗu waɗannan sharuɗa guda uku, to ya halatta mutum ya ijtihadi kuma ijtihadinsa daidai ne.
In ya dace yana da lada biyu, in kuma ya kuskure yana da lada ɗaya. Ba zai dai tashi da rashin da rasa lada gaba ɗaya ba, kuma uzurinsa zai zama karɓaɓɓe ne a gurin Allah subhanahu wataala. Za mu dakata ana abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.